بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وذريته وأزواجه ومن سلك مسلكه واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna 8 ga watan Zulhijja, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai kenan da 26 ga watan Yuni na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma a wannan yini na Litinin, a daidai wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha, kuma ina tuna mana cewa muna cikin lokaci wanda yake mai tarin albarka, wannan wato kwanaki 10 wanda an so musulmi ya azumci waɗannan kwanaki taran baki ɗaya. Amma ba a yin azumi ranan 10 ga wata, ranan Idi kenan. Hakanan 11 ba a azumi, 12 ma ba a yi, hakanan 13 ma ba a yi. Dalili kuwa ana ce musu ayyamu tashrik, wato ranaku ne na shanyan nama, kuma wannan ranaku ayyamu aklin wa shurbin wa zikirillah, kwanaki ne da aka tanaje su domin cin abinci da kuma ciyarwa ma, sannan domin shan abin sha na halal da shayarwa, da kuma wato tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ciyar da mabukata shi ma tuna Allah ne, yin ziyara tuna Allah ne, wato a yin sallah da abin da ya shafi wato karatun Alkur'ani, da abin da ya shafi ziyartar 'yan uwa da abokanan arziki, da bayar da sadakan nama, da bayar da kyauta, da kuma biyan bukatun masu buƙata, da duba miskinai da ainihin wato dukkan mabukata, talakawa da miskinai, da kuma waɗanda suke marayu, da waɗanda suka rasa wato mazajensu, mazajensu sun mutu sun bar su raye, wato daga cikin mata kenan. Waɗannan aiki baki ɗayansu yana daga cikin zikirullahi ta'ala. Mutum ya aikata abin da Allah yake so, sunan shi zikiri ga Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar ya yi wannan aikin saboda neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya kiyaye abin da Allah ya hana, abin da idan an aikata Allah yana yin fishi. Shi ma idan mutum ya kiyaye, ya aikata abin da Allah yake so gwargwadon iko, ya kuma yi nesa daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana aikatawa ko faɗan shi ko ƙudirce shi, shi ma ya yi abin da ake ce ma wazkurullah, ma'ana ya karɓi umarnin Allah da ya yi, wazkurullah fi ayyamin ma'adudat, ma'ana ku tuna Allah a cikin kwanaki waɗanda suke ƙidigaggu su waɗannan kwanakin. Saboda haka zuwa halartar sallan Idi da sauraron huɗuba da ke shiga cikin yanayi mai kyau yana daga cikin zikirullahi subhanahu wa ta'ala. Yin wayannan kabbarbari da ake yi wanda za a soma daga gobe bayan sallan asuba na ranar Arafa, cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bayan kowace sallah, da zaran an yi sallama daga sallah ta farilla daga cikin sallolin da aka wajabta mana biyar a kowane yini da kwana, da zaran an yi wannan sallama ya zamanto su ne abin da za a faɗi, ba iyakance su ba, kuma ba a yin su a cikin jama'a, ma'ana kowa zai yi nashi ne shi kaɗai.
Kuma ana iya yi hatta cikin kasuwa ma, ana faɗan wannan zikiri a cikin wayannan lokuta. Haka nan akan hanyoyi ana faɗan wannan zikiri akan hanyoyi lokacin zuwa sallan idi da lokacin dawowa. To duka wayannan suna daga cikin wato zikirullahi ta'ala. Haka nan zuwa sallan idi da komawa, wato mutum ya canja hanya domin ya yi sallama zuwa ga mutane daban-daban, domin ya biya buƙatu na musulmi da sauran abubuwa da dama wanda mun ambace shi a huɗuba da muka yi. Ga wanda yake bibiyan wato karatukanmu a shafinmu na Facebook da kuma YouTube, sannan da WhatsApp na huɗubar da muka yi ranar Juma'a, zai tarar da wannan bayani, wanda dukkan suna daga cikin abin da ake ce mai zikirullahi ta'ala. Bayan nan, 'yan uwa musulmi, mu sani cewa su wato wayannan kwanaki da ake ce ma ashru dhulhijja, kwanaki 10 na watan Dhulhijja, da kuma kwanakin shanyan nama kenan, ranan tun daga 10 na ciki, ƙari da 11, 12, 13, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wa'annan kwanaki uku kwanaki ne da aka tanaje su domin a ci a sha, amma a ci abin da tsantsar shi abin halal ne kuma kada a yi ɓanna, a sha abin da tsantsan abin da za a sha halal ne kuma kada a yi ɓanna, sannan a tuna Allah irin tuna wanda manzon Allah ya zo da shi, wanda ake nufi da cewa in an yi haka to an tuna da Allah. Manzon Allah, muna ƙara tuna ma 'yan uwa musulmi don cewa har yanzu akwai sauran dama, dan yau muna 8 ga wata. Manzon Allah yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wani abin da ya shafi wato yini, babu wanda ya shafi wato yini, babu wani yini wanda aiki na gari a cikin wannan yinin ya fi soyuwa zuwa ga Allah kaman wannan kwanakin da muke ciki. Ma'ana wannan yini na dukkan wayannan kwanaki 10 da muke ciki, aikin alheri Allah ya fi son shi a cikin wayannan kwanakin fiye da san da yake ma aikin alheri a cikin kwanakin da ba su ba. Hatta wato abin da ya shafi yini na gaba ɗayan kwanaki 30 na Ramadana, aikin alheri da ake yi a irin wannan yinin bai kai son da Allah yake ma aikin alheri a cikin wannan yinin ba. Sai dai kamar yadda na yi bayani ma a yau bayan sallan wato la'asar cewa abin da ya shafi wato dare, babu daren da ya kai alheri irin na wato kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan, wanda a nan ne ake laluban Lailatul Qadr. Kuma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kamar yadda aka saukar mishi da Alƙur'ani, yayi ma wannan al'umma bayani cewa su yi lalube wato na shi daren Lailatul Qadr a wutiri din na 10 ƙarshe, ma'ana kenan kamar 21 har dai zuwa 29. In ka ce 21, ka ce da 3, ka ce kuma da 5, ka ce da 7, sannan da 9, ya ce a yi wannan laliban. Kaga wannan yana nuna mana aya ta Alƙur'ani kuma ta ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wannan dare mai daraja ya fi watanni 1000. Wato aikin da mutum zai yi na tsawon wata 1000, aikin da zai yi na alheri wanda ya tsantsanta niyya domin kuma neman lada, domin neman yardan Allah, ba domin riya ba, ba domin yabo da mutane za su yi mishi ba, ba domin ya nuna ma mutane aiki ba, Allah zai nuna ma, to abin da zai samu na dacewa wato ya fi aikin da zai yi ga Allah subhanahu wa ta'ala na watanni 1000. Idan mutum ya yi shekara 80 da wani abu yana yin aikin alheri, bai kai aikin alherin da zai yi a wannan daren ba, daga faɗuwar magariba zuwa fitowar alfijir na ranar da aka samu dacewa bayan lalube a goman ƙarshe da mutum zai yi lalube ya dace a Lailatul Qadari na abin da ya aikata na ayyuka na alheri, kamar yanda ayyukan alheri manzon Allah diye bayanin su kafin Allah ya ɗauke shi daga wannan duniya. To lalle ne yin aikin alheri a wannan lokacin ya fifici wato watanni 1000. Watanni 1000 shine shekara 80 da wani abu ne.
Domin duk wata 12 yana ba mu shekara guda. To saboda haka watanni 1000 zai ba mu shekara kusan 80 ne da wani abu. To sannan kuma wannan kwanakin su kuma da muke ciki, kaga a tsakani ma bai kai wata 3 ba kenan, daga ma'ana a tsakani mu ce wata 3 ne, domin an yi watan Ramadana wata ne na tara, kaga watan 10, 11, 12, a tsakani wata 3 ne kawai kenan. Ga kuma wani ainihin wato alherin da ake yaɗo shi, ake kwara shi yanda ka san da bakin ƙwarya, a ko'ina yana yaɗuwa ga wanda ya tashi tsaye, ya zage, ya dage, ya zage dantsan shi, ya yi abu saboda Allah domin ya samu wannan dacewa na waɗannan kwanaki. To wannan yana nuna mana cewa kenan darajar abin da ya shafi dare, wato daren goman ƙarshe na Ramadan, ya fi abin kuma da ya shafi falala da daraja da matsayi a wurin Allah game da aikin alheri. Wayannan kwanaki 10 su ma sun fi hatta kwanaki na Ramadan, wanda a lokacin Ramadan Allah subhanahu wataala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar cewa babu wani dare daga cikin daren Ramadan sai Allah ya ‘yanta bayi daga wutar jahannama, cewa su ‘yantattu ne, ba za su shiga wutar jahannama ba. Wannan kowane dare cikin wannan kwana 30 ana ‘yantarwa. To kaga har ila da yau dai wannan yana yin nuni game da abin da ya shafi dare, wato falalan tana yin nuni ne game da cewa dare na Ramadana ya fifici wanda ba shi ba daga cikin sauran watanni. Abinda kuma ya shafi wato yini na Zulhijja, wayannan kwanaki 10 ya fifici yinin da ba shi ba hatta lokacin wato yini na watan Ramadan. Sannan kuma ga azumi na abin da ya shafi wato wannan lokaci na ranar Arafa. Lalle ne kenan tun daga fitowan alfijiri har zuwa faduwar rana babu wani yini da ya kai wannan yini daraja, domin a wannan yini ne ake yin wato tsayuwan Arafa. Saboda haka dan uwa musulmi, ka zamanto mai himma wajen wato a same ka cikin wanda za su yi azumin wannan yini, don ka samu riba da Allah ke rabawa. Kuma a wannan rana Allah maɗaukakin sarki zai saukar da rahama ga bayin shi, mala'iku za su sauka, wato mala'iku za su sauka zuwa wannan duniya da muke rayuwa, rahamar Allah za ta yaɗu, Allah zai yafe ma bayi zunubansu, Allah zai karkaɗe zunuban a kore da yawa, falala za ta sauka. Kuma rana ce da idan mutum ya yi addu'a, addu'an nan karɓaɓɓiya ce, ko dai a biya maka a nan duniya nan take, ko kuma ba da jinkiri, ko kuma a biya maka zuwa wato ya zamanto cewa ka tarar da bayan ka mutu ka je ka tarar da tanajin da Allah ya yi maka, ko kuma ya amfani da shi wurin tare maka wani sharri wanda wannan tarin sharrin zai iya samun ka ya fuskanto ka, amma sakamakon tsayuwa da alheri da addu'a ta inda ka tabbatar da cewa in ana nema babu mai badawa sai Allah, idan ana neman tsari babu mai tsarewa sai Allah, ba a roƙon wani Allah ko wane ne shi, mala'ika ne shi, ko da mala'ika Jibril ne, ba a roƙon wani Allah. Haka nan a cikin mutane ba a roƙon wani Allah shi ma, ko da ko annabi ne, ko da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ba a roƙon shi domin ya biya buƙata. Wanda ake roƙo domin ya biya buƙata Allah ne shi kaɗai. Wanda ake roƙo idan wata masifa ta tunkaro ko wani sharri da ya tabbata ma ya riga ya tabbata, wanda zai iya ɗauke wannan sharrin ya jifa da shi ya kare mutane, Allah ne kaɗai da ake roƙa. To lalle ne a gobe ranar Arafa da irin wannan lokacin da wanda Allah ya bashi arzikin gani na shekaru da dama, Allah Maɗaukakin sarki yana karɓa addu'o'in da ake yi. Ma'ana addu'ar da zaka yi na kana neman Allah ya tsare ka, ko kana neman Allah ya biya maka wata buƙata, Allah Maɗaukakin sarki zai yi amfani da hakan domin ya biya maka wannan buƙatan, ko kuma ya amfani da hakan domin ya tsare ka, ko ya yi amfani da hakan domin ya maka tanaji a kiyama inda zai dawama, ba nan duniya inda za ka tafi ka bari ba, sai Allah ya ma tanajin inda zai dawwama a tare da kai.
Ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da wannan addu'an ya tare maka wata masifa da baka san da ita ba, wanda take tunkaro ka, ko take tunkaro iyalinka, ko take tunkaro dukiyarka, sai Allah madaukakin sarki ya yi ma wani irin buɗi da fatahi ta inda zai yaye maka damuwa, ya yaye maka kunci. Wannan duk ana samun shi ne sakamakon tsayuwa wato wajen yin addu'a. Saboda haka, yan uwa musulmi, wannan yini yini ne mai albarka, yini ne wanda yake da akwai alheri a ciki. Kuma yan uwa musulmi, mu sani cewa babu abin da zai kawo ma zukata natsuwa da samun zaman lafiya da wanyewan damuwa sai dai zikirullahi subhanahu wa ta'ala. Wanda in an ce zikirullahi, yana karantar da mu cewa tsoron Allah a duk inda kake, duk inda kake, wato idan wani aiki na alheri idan kai manta da shi ko kai jifa da shi, to zikirullahi ya tunatar da kai ka aikata wannan alherin. Ambatan Allah zai tunatar da kai ka aikata abin da kai baya baya kan shi, zai kuma tunatar da kai kakka saki ka je ka aikata zunubai, abin da zai sa Allah ya fushi da kai. To wanda duk ya kiyaye haka shine Allah ke cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da irin ambatan Allah ne ke sa zukata ke samun wato nutsuwa. Shi yasa wato Alqur'ani mabuwayi, wanda yake ƙarya ba ta zuwa mai ta gaba ko ta baya ko ta sama ko ta ƙasa ko ta hagun shi ko ta daman shi, ƙarya ba ta zuwa mishi, ya kasance ya kwaɗaitar da musulmi akan ambatan Allah ko yaushe, a kuma kowane wuri, a cikin tsanani, a cikin kuma hali na sauƙi, a cikin ɗakunan Allah, a cikin wurare na ibada, a lokacin da kake ɓanta ba kowa tare da kai, da kuma lokacin da ainihin wato kake wani ƙoƙari wato cikin rayuwa domin samun wani abu ko domin ka kuɓuta daga wani abu. Lalle ne Alƙur'ani ya yi nuni da cewa yawan ambatan Allah yana tabbatar da wato imani a cikin rai, yana kuma tabbatar da wato imani a cikin zuciya, yana kuma tabbatar da wato natsuwa a cikin rai. Lalle ne nan shine sai gafala ta yanke, sannan kuma ainihin wato mantawa da shagala shi ma duk ya yanke. Lalle ne ambatan Allah subhanahu wata'ala yana sa mutum wato ya dinga feeling da natsuwa da kuma ƙasƙantar da kai da kuma duk abin da zai yi transparency, yana azurta shi da samun haka. Sannan kuma zai sanya ya zamanto cewa mutum a rayuwar nan ba shashasha yake ba, yana da target, akwai abin da yake so ya achieving a rayuwa. Wannan duk na abubuwan da yake leƙe-leƙe wato na nan duniya, kamar abin da ya shafi wato tara dukiya, mun gane ai ko, da kuma abin da ya shafi wato tara 'ya'ya da alfahari da kuma shagala da su, koko da ainihin wato yin amfani da wata dama. To ambatan Allah subhanahu wataala yana sa mutum ya zamanto wannan ba shine damuwar shi ba. Alƙur'ani ya kwaɗaitar da muminai akan ambatan Allah subhanahu wataala don jin tsoron azabar da Allah ya yi tanadi, don kuma buri da kwaɗayi na abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi tanaji na ni'imomin shi bayyanannu da ɓoyayyu. Kuma haƙiƙanin wato ambatan Allah shine jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, ta inda mutum zai ji tsoron Allah maɗaukakin sarki ta hanyar kiyayen miyagun ayyuka wanda suke sanya rahamar Allah a riƙe ta a ƙima bawa, wanda suke sanya alherin da Allah yake yi ya yanke, ya hana bawa ya sadu da wannan alherin. Lalle ne kenan abin da zai ƙa'idar da za ta sadar da wato bawa da Allah wanda ya buwayi kowa kuma ya girmama shine wato tsaftatacciyar zuciya. Idan zuciya ta zamanto kubutacciya mai imani, to zai zamanto cewa saduwar wannan zuciya da Allah abu ne wanda yake ba mai yankewa ba, ma'ana abu ne mai ci gaba, kuma abu ne wanda zai zamanto cewa mai tsauri ko mai ƙarfi, saboda haka ta inda shedanu ba za su iya kawo jiki wurin ba. Amma da zaran zuciya ta karkace, ta rabu da ambaton Allah, ta shagala da duniya, ta shagala da alfahari da tara dukiya da alfahari da dukiyan, to sai ya zamanto cewa babu abin da ya rage na ƙa'ida ta imani ga mutum, babu abin da ya rage wanda zai dogara ko zai jingina a kan shi. To nan ne sai zuciyar mutum ta karkata, ta karkace, ta karkace ma shiriya zuwa ga ɓata. Lalle ne mutum kullum yana juyawa ne a tsakanin wato hali maƙuntaci da kuma hali na natsuwa.
Da kuma hali na tsoro, da hali na abin da ya shafi wato tabbatuwa, da kuma abin da ya shafi wato ƙauna da buri, da neman rahama ta mahalicci, da ainihin tsakanin adalci na abin da ya shafi wato yanda zai zamanto cewa bawan Allah zai nutsa wajen ambatan Allah Maɗaukakin Sarki da kuma tuna azabar da Allah ya yi tanaji wanda zai yi ta a gobe kiyama. Sannan da kuma samun wato natsuwa na abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tanaji na rahama da kuma tausayi. Akan irin wannan ƙa'idoji ya kamata dukkan musulmi ya zamanto cewa ya rayu. Lalle yin tunani game da wato halitta Allah da kuma yin tunani game da ainihin wato sasanni na ainihin halittar da Allah ya yi mai faɗi wanda yake mai ban tsoro, da dogara ga Allah, da tsayuwan dare, da kuma yin sallah da yin addu'a a cikin kowane wuri, ba komai ba ne sai wasu halaye ne masu yawa wanda aka tanaje su domin tuna Allah. Kuma lalle ne yin nazari da yin bincike tare da lura cikin ayoyin nan na sammai da kuma ayoyin nan na nan ƙasa, da sassaɓawan dare da saɓawan yini, yana gadan ma mumini wato ambatan Allah dawwamamme, Allah makaɗaici wanda yake bayi da abokin tarayya. Saboda haka, hakan ne zai zamanto cewa ba zai manta da Allah ba a cikin kowane hali daga cikin halaye. Kuma lalle ne yin tunani game da halittar da Allah ya yi tare da yin lura cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala shine mabuɗi na ibada na haƙiƙa, kuma shine mabuɗi na arziki wanda yake dawwamamme. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u an-nas." Allah ya ce lalle ne game da halittan da yayi ga sama tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da halittan da yayi ma ƙasa tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, da kuma saɓani da ake samu na shigowan dare da shigowan yini ba tare da aini ma'ana kenan mu muna rayuwa ba wai titir cikin duhu ba, ba kuma titir cikin haske ba. Akwai lokacin da muke shiga cikin duhu, akwai kuma lokacin da duhun ke gushewa mu shiga cikin haske. Kuma gaba ɗaya a haka muke rayuwa kullum sai mun ga wannan. Lalle ne lura da haka da kuma abin da Allah ya saukar daga sama na arziki na ruwa, sakamakon saukowar ruwan muke samun abin da za mu ci da abin da za mu ɗaura, muke samun abin da dabbobinmu za su ci, muke samun abubuwan da za mu yi magani, muke samun abubuwan da za mu yi su kala-kala wanda ba za a iya lissafa su ba. Wannan duk daga ni'iman Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da ainihin abin da ya shafi wato horewa na jirage da suke cikin ruwa tare da ambaliyar da ƙarfin da ruwa ke ɗauke da shi, amma Allah ya tsayar da waɗannan jirage domin yin safara, abin da babu a nan a same shi sakamakon wannan safara ta ruwa. Abin da yake a nan babu shi a wani wuri a kai shi can wurin sakamakon wannan safara ta ruwa, da kuma ainihin wato haɗaka na inda ake yi tare da yin tunani game da abin da Allah ya hore na ilimi da ya ba ɗan adam ta inda ake amfani da abubuwa wanda suka sauwaƙe rayuwa a kai. Wannan baki ɗayansu wato abun lura ne ga waɗanda suke masu tunani, su ne waɗanda suke masu tuna Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. To, saboda haka kenan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci musulmi da su fuskanci Ka'aba a matsayin wato alƙiblarsu, ba wai domin a matsayi na tarihi ba, a'a, domin su wannan abu ne wato wata alama ce wacce take ɗauke da ma'ana. Wannan ma'ana ne ko shine wato fuskantar zuciyar mumini, fuskantar hankalin mumini zuwa ga ɗakin Allah, domin ya rayu, domin mai ambatan Allah ya rayu cikin zuciyar shi, a wurin tsayuwar shi, da halin da yake zaune, da lokacin da yake cikin aiki, da kuma lokacin da yake hutawa, da lokacin da yake ɓanta shi kaɗai, da kuma lokacin da ainihin yake kai komo a cikin mutane.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ce, fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya, fa samma wajhullah, lalle ne fuska ta Allah subhanahu wataala ta tabbata a can. Inna Allaha wasi'un alim, Allah mayalwaci ne kuma masani ne shi. Duk a inda kuke kuna tare da Allah. Allah ya daidaita akan al'arshi, amma kuma ilimin shi yana nan a ko'ina. Allah ya daidaita ne akan al'arshi wanda ke can burbushin sama, kuma wanda yake ya faɗaɗi dukkan sammai da ƙasa baki ɗaya. Allah ya daidaita kan wannan al'arshi, sannan kuma ilimin shi yana ko'ina. Lalle ne Alƙur'ani ya hana mu gafala, ya hana mu mance Allah, domin gafala yana sanya ainihin wato kullewar basira, ta inda mutum ba zai iya gani na abubuwa na hakikanin imani ba, da kuma abubuwa na reality na abin da suke faruwa. Amma a lokacin da ya zamanto cewa mumini yana aikata wani mummunan aiki, idan ya yi gaggawan wato motsawa, gaggawan motsawa na abin da ke tunkuɗa filin na imanin shi domin ya faɗakar da shi daga ainihin wato gafalar shi, ya zamanto ya tuna da Allah, ya kuma tuna da alaƙa wannan wacce take mai zafi, wannan alaƙa da ta haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ne zai taimake shi in ya tuna, ya dawo mai da basirar shi, wanda ainihin yake ganin abubuwa na haƙiƙanin imani da kuma reality na abubuwa. Saboda haka yin tasbihi shine tsarkake wanda bawa zai yi ma mahalicci gabarin dukkan wata nakasa, gabarin kuma dukkan wani abun da bai dace da tsarkin mai tsarki ba subhanahu wa ta'ala. Wannan shine yin yabo, wanda ainihin wato wannan yabo ya gabaci dukkan wasu samammun abubuwa na rayuwa, kuma wannan ya gabaci dukkanin halittu, wanda hakan yana yin nuni ne a matsayi na rububiyar Allah, cewa Allah shine wanda ya samar da halitta daga rashi, kuma halittan duka mallakan Allah ne, kuma Allah shine ke sarrafa wannan halittan. Da kuma rashin yin girman kai, tare da ainihin tabbatuwa wurin kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, da ainihin tsarkake shi, da yin godiya a gare shi, da kuma tabbatar da abin da Alkur'ani ya tabbatar da cewa lalle ne dukkan nauyayen nan guda biyu mallaka Allah ne ko bayin Allah ne, kuma Allah shine mamallaki mai mulkin da yake sake ba kaidi ga dukkan ainihin halittu. To kenan ya wajaba akan wa'annan da aka ɗora ma nauyi na su yi wa Allah aiki gwargwadon iyawarsu, na kuma su nisanci abubuwan da Allah ya hana, da su dinga tuna Allah tuna wanda ke dacewa da ainihin wato farfajiyar girman Allah da kuma wato ainihin wato ɗaukaka da girman Allah. Wannan shine hanya wanda za a samu tikewa zuwa ga ainihin wato cika na bauta ga shi mahalicci. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, bana ba ku labari da mafi alherin ayyukanku ba, da mafi tsarkaki, da abin da yake mai daɗin tsarki a wurin mamallakinku, da abin da yake mai ɗaukakawa ga darajarku, kuma mafi alheri da ainihin abin da yake ya shafi wato zinari da azurfa akan neman su ɗin, da kuma ainihin wato ku gamu da ainihin maƙiyanku, wato ku bigi ainihin a wuyoyinsu, ko su ma su bigi wuyoyinku. Menene abin da ya fi haka alheri? Shine manzon Allah yake cewa zikirullahi, shine tunawa da Allah subhanahu wataala. Wato tunawa da Allah ya fi dukkan waɗannan abubuwan da aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su. To bayan nan, yan uwa musulmi, jiya mun yi bayani akan hukuncin layya, mun yi bayani akan abubuwa da dama, irin dabbar da ake layya da ita da dabbobin da ba a yin layya da su. Mun yi bayani game da ainihin wato idan aka ce an ga jinjirin wata a wayannan kwanaki da muke ciki, jinjirin wata na Zulhijja, abin da ya kamata da mutum ya yi. Kuma mun bambance abubuwa guda biyu. Idan an samu wani da yake so ya bayar da sautu na dabba da za a yanka a can Makka, ma'ana a nan harami, a yanka ma talakawa, amma shi bai da niyan yayi layya, to wannan aka ce ba laifi, wannan aka ce shi zai yanke kumba, zai kuma yi aski. Amma wanda Bayan wato bayyanan jinjirin wata, sai yayi niyan zai yi layya, to kada ya yanke farcen shi, kada ya yanke gashin shi. Wannan aiki na sahabbai ya tabbata akan haka, zance na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akan haka. Amma idan ya kasance kuna sauraron malamai na Allah masana, in ko kuna yi ma malamai kwasan karan mahaukaciya, to dama za ku zama za a yi muku wato, za a yi muku ainihin wato kaman wani mutumin da ake ce ma Hatibu Lailin ne kenan. Kada ku yadda ku zama Hatibu Lailin. Wanda ake ce ma Hatibu Lailin, wanda shine bai tashi zuwa ma da iyalin shi da karmami ba sai da dare yayi. Da daddare lokacin da macizai da kunamu sun fara hutawa, wai a lokacin yake so ya je ɗibo itace ya kawo gida ya amfani da shi. To kaga wannan itacen ta yiwu ya kawo macizan da za su ciji iyalin shi, ko kunamun da za su harbi iyalin shi, ko shi kan shi. To wannan shi ake ce mahatibu lailin. To idan kuna ainihin ku ce kowane malami za ku saurare shi, duk abin da zai faɗa za ku saurara, tintin tintini mun tashi ne akan cewa da zarar lokaci yayi na ainihin wato watan Zulhijja, aka ce yau 1 ga wata, to tun daga wannan ranar mutum bai ƙara yin aski, bai ƙara yanke ƙumba, har sai idan ya yi sallah ta idi, liman ya yi yanka, idan ya koma gida to sannan ne zai yi. Wannan abin da aka kasance ake yi kenan. Hasali ma cikin sabai kaman Anas ibn Malik ya kasance hatta iyalin shi ma yara yana hana su, duk da dai cewa su za su shiga cikin layyan ne, ba su za su yi layyan ba, domin in magidanci ya yi layya to iyalin shi da ba layyan suka yi ba su sun shiga cikin layyan nashi ne. Saboda haka niyan da zai yi niyya ga kanshi da kuma iyalan shi. To amma hatta su ce ba za a yi musu aski ba, ba kuma za a cire musu farce ba har sai bayan an yi layyan. Wannan abu ne wanda yake sananne, ba hadisi ne guda ɗaya ba da ake ce ma hadisin Ummu Salama. Mun faɗa dalilin wancan hadisin cewa Abdullahi ibn Abbas ne yake da ba da fatawa, kuma shi fahimtar da ya yi, wanda yake zaune gida ya aika da hadaya, shi ba za shi aikin haji ba, amma ya aika da dabbobi domin a soke su a can. Sai ce to ai wannan kamar mai harami ne shi ma kenan. Abinda Allah ya haramta mai aikin haji, Allah ya haramta duk wanda ya yi harama da aikin haji, babu daman ya ɗaura aure, babu daman ya ba da aure, babu daman ya sadu da iyali, babu daman ya sa turare, babu daman ya yanke farce, babu daman ya yi aski, da dai abubuwa duka suna na wanda ake ce musu an haramta su. Babu daman ya bige farauta, ba a bige mai farauta da a kawo mishi. To shine sai yake ganin cewa wanda ya aika da hadaya shi ma hakan ya same shi. Har Abdullahi dan Umar ma yake cewa abin da kawai mutum ba zai yi ba zai yi talbiya ba, domin baya nan wato a harami, saboda haka ba zai yi talbiya ba. Amma duk waɗannan abubuwa da aka ja faɗi an hana mishi su. To shine Aisha radiyallahu anha ta ci su gyara, da kuma ta tashi cin su gyara sai zama maganan ta ce hujja, saboda ita ta yi bayani game da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce manzon Allah ni na taimaka mishi ma wurin shirya hadayar da ya aika da su aka soke su, amma duk abin da Allah ya halatta mishi kafin wannan lokacin ba su haramta ba a gare shi. To shine Ahmad bin Hanbal bayan yayi wannan bayanin sai ya ce to wannan ne hadisin da yake shine abun dogaro da kuma shi za a yi aiki. Sai dai duk da haka idan mutum yayi niyan zai yi layya to kada ya yanke akaifa, kada kuma ya yanke gashi, dan saboda wannan hadisi da ya bayani cewa idan mutum yayi niyan zai yi aiki, zai yi layya, kuma ainihin wato jinjirin wata na Zulhajji ya bayyana, to kada ya cire farcen shi, kada kuma ya taba gashin shi har sai bayan yayi layyan tukuna. Ma'ana bayan an yi sallan idi, bayan liman yayi yanka, sannan tukuna. To wannan shine abin da ya tabbata, ba masu da alaka kamar yadda duk muna bayani. To amma da yake mutanen Najeriya kowane ainihin tarkace ji suke yi, wannan malaman da suke malaman hadisi sun yi bayani, wannan sunna ce tabbatacciya, hadisi ne tabbatacce, kuma ba hadisi guda ɗaya ba ne, kai nufrid ma hadisin guda ɗaya ne, aiki ya tabbata akan shi. To amma da yake mutanen Najeriya kowane yaye-yaye suke yi, Akwai mutum yana nan, in ya tashi leƙowa sai lokacin da ya ga cewa an gama azumi, sai ya ce muku to babu wani maganar sittu Shawwal, bayan hadisi ya tabbata ana aiki da shi, sahabbai suna aiki da shi haka, sai ya ce babu sittu Shawwal. To nan da nan sai mutane su ruɗe, sai ga cewa wannan malamin yana karatu kan bayanin aure ko kan bayanin kasuwanci ko kan bayanin aikin haji, sai a yi ta mai tambayoyi a wannan, wai yaya batun sittu Shawwal ne, wanda tintin tintin ya tashi ya gani ana yi, shi ma ya daɗe yana yi, amma kuma yanzu ya ruɗe yana nuna baya yi. To wannan da kuka gani masu duk irin wannan suna yaƙar sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka nan in irin wannan lokaci yayi, wannan alheri da za a yi amfani da shi ya amfanar, sai su leko su ce ai ba wani maganan ai a yanke farce, ba wani maganan ai a magana ku yanke farcen ku, ku aske gashin ku, babu wani matsala. To duk wannan ana ruɗa ku ne, wanda suke ruɗaɗɗu suke wannan. Shi yasa wani zubin ma an kaman ta WhatsApp za ga ana ta mana tambayoyin, mun gaji ma da ba da ansa. Dalilin da yasa muke maganan yanzu dan lokaci ne da yi, amma mu mun gaji ma da bayar da amsa akan wannan. Zaka gani shekara mai zuwa ma kuma haka za a yi ta fitowa irin wa'annan shedanun mutanen daga cikin shedanun malamai da suke nema su raba mutane da sunnan manzon Allah, haka za ga sun fito suna ta yi. Amma kaman a yanda ne bayani, inda gaskiya ake so ana iya kasawa a fefe a ce to ga abin da malamai suka ce, ga fahimtar Imam Malik cewa shi yana ganin cewa rashin cire farce da aske gashi shi a wurin shi mustahabbi ne. Ga fahimtar shi ma Imam Shafi'i yana da fahimta guda biyu, a wani lokaci yana da ra'ayi irin na Ahmad ibn Hanbal cewa wajibi ne, yana da kuma ra'ayi irin na Imam Malik cewa mustahabbi ne. Shi kuma Ahmad ibn Hanbal yana ganin cewa a'a, duk wanda ya yanke farcen shi ko ya aske gashin shi a cikin wayannan kwanakin, matuƙar yayi niyan zai yi layya, to ya aikata haram. To duk a wannan kaga sai a kasa a faifai a fito da wannan abun, sannan kuma a nuna mutane cewa lalle ne wanda ya zamanto cewa ya aske farcen shi ko ya aske gashin shi, to yayi asara wacce take ba ƴar kankanuwa ba ta wajen abin da ya shafi wato samun wannan falala da kuma samun wannan lada. Wancan bayanin shi yana nuni ne game da cewa mutumin da zai aika da hadaya nan kuma mu baka ganin ma ana yi. Ni dai ban taba jin mutumin da wani zai je aikin haji bai ce to ga sautu, idan ka je ga dabba a yanka can ga talaka, ban taba ji ba. To amma wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk yayi ta babu bukatan a ce in dai ita ce kadai yayi to yana iya yanke farcen shi, yana iya aski, sai dai in yayi niyan zai yi layya. To in yayi niyan zai yi layya, shine Ahmad ibn Hanbal ya ce to saboda niyan nan nashi na zai yi layya dan ya rayar da wannan sunna, to kada ya yanke farce, kada kuma ya aske gashi, don haka manzon Allah ya ce, haka kuma sahabbai suka yi. Shine shi kuma al-Imam Malik yake cewa a'a, ma'ana kenan mustahabbi ne. To amma yanzu an ruda wasu ma sun zo sun ce a ai kawai mubah ne, halal, abin da yake wani sunnan manzon Allah wai sun juya shi sun mai da shi mubah. Magana kawai ta molanka, ba ma a yin nazari a kawo a ce to a duba littafi kaza da wuri kaza da wuri kaza, a yin amfani da molanka kawai. Wasu ma sun tashi siffanta abin sai su ce wai ai maganan barin kazanta ko wani abu makamancin haka. To shi yasa a yi hankali a kiyaye dukkan irin wayannan abubuwa. To hukuncin layya dai, zancen da yake marinjayi, layya sunna ce daga cikin sunnoni masu ƙarfi. Ma'ana sunna mai ƙarfi ita ce wacce take kusa da farilla. Kuma lalle ne wanda yake da iko na zai iya yin layya, ka shedin shi kada ya saki ya ƙi yin layyan. Muna samun matsala wani zubin wanda ba su da aure kai ga su ba su yi layyan ba. Lalle ne to a tabbatar da cewa in dai mutum yana da iko na yayi layya to yayi. Kuma ya sani manzon Allah ya ce duk wanda bai yi layya ba alhalin yana da iko, kan ma ya zo wurin sallar idi, ya zaman shi, ba ma buƙatar shi da ya zo. To kaga wannan ya nuna ƙarfin wannan sunna. Amma wanda kuma ya zamanto cewa bai da halin yayi layya, to kai suke biyo mata, dan mata ne ba su cika hankali ba. In ka biye ma marasa hankali zaka wahala a bakka da bashi. Saboda haka ka shagala da abin da zaka ciyar da sauran ɗawainiya na iyali, kada ka ci bashi kai layya. Sai yanda ake raba naman layya, babu wani abu na hukunci wanda yake ƙayyade yanda za a raba naman layya. Abinda dai duk wanda ya bayar da sadaka, ya bayar da kyauta, to wannan abu ne mai kyau. Sai dai an so, abinda aka so mutum ya ci wannan dabbar da ya yanka, Ya bayar da sadaka, ya bayar da kyauta, ya yi guziri in zai yi tafiya, dan naman layya nama ne na daban, wato nama ne mai daɗi. In ma za ka yi tafiya, a soya ma, kai guziri ka tafi da shi. Kuma an so wato ka tanaji naman ka ajiye, ko dai soyayye ko ɗanye, in dai akwai wurin da naman ba zai lalace ba ya asarar dukiya, to a bar shi dan a ci gaba da amfani da shi, yana da daɗi hatta bayan wucewa ko da ko tsawon wani lokaci ne. Kenan idan mutum yana da hali, ya sai ragunan da yawa ta inda zai zamanto cewa guziri ne a gare shi, da kuma abin tanaji na abin da za a dinga mai miya, da kuma abin da za a dinga soya mai lokaci bayan lokaci yana ci. Saboda haka ya halatta da a ainihin aje naman layya fiye da kwana 3, saboda hadisin Aliyu dan Abi Talib yake cewa manzon Allah ya ce, na kasance na hana ku ziyaran kabari. Manzon Allah da ya hana ziyaran kabari, ya ce amma yanzu ku ziyarci kabari, domin ziyartar kabari yana tunatar da ku lahira. Ya ce kuma na hana ku wato aje naman layya sama da kwana 3. Da idan mutum ya yi layya, to ba a san naman nan ya wuce kwana 3. Abin da ka ci kai da iyalinka, bayan kwana 3 a fito a raba wa mutane waɗanda ba su da abinci, wanda ba su da halin sayan nama. Amma yanzu manzon Allah ya ce fa habisu, ko aje nama, ma badalakum, iya abin da ya bayyana gare ku. Wato ba ma naman da zaka ji shi mai daɗi irin naman layya. Saboda ka inda hali, ga raguna nan fululu a gari, ka saya da yawa ka tanada dan a samu lokaci. Malam, idan Allah ya hore ma dukiya, ka amfana, iyalinka su ji daɗi. Idan ko babu hali, a rayuwa daidai irin yadda kake iyawa. Wannan hadisi ne tabbatacce. Mun gane ai ko? To da can manzon Allah ya hana aje nama sama da kwana 3. Dalili kuwa, an samu wasu talakawa ne da suke ƙauye, yunwa, ba abinci a ƙauye. Saboda ba abinci a ƙauye, damuwa ta dame su. Ba kwa gani ma ko yanzu ƴan cirani sun cika mana gari? Duk me ya kawo ƴan cirani? Saboda ba abinci a can, ba aikin yi a can, an gama noma, ba aikin yi, ba su da abin yi, to dole su shigo cikin gari domin su nemi abinci. To a daidai wannan lokaci, wayannan da suke ƙauye babu abinci, yunwa ta addabe su, shikenan sai suka shigo cikin gari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, rahama ce da aka ma wannan al'umma kyauta, sai ce to kada wanda in dai naman kai kwana 3, naman duk wanda naman shi kwana 3, to kada ya ƙara ci, ya fito ya raba ma talakawa. Mun gane ai ko? To shine manzon Allah ya ce yanzu kuwa tunda wannan matsala ta wuce, fa kulu, ku ci, wadakhiru, ku aje naman, wata saddaku, kuma dai kada a manta da sadaka, a bayar da sadaka, kada a manta da sadakan. To wannan hali zai iya yiwa ƙara samun shi a gaba, Allah ya tsare. To idan da za a samu irin wannan halin, halin zai dawo irin da. Idan da za a samu hali na yunwa, munan cikin gari an wadatu da abinci, to idan aka yi layya babu daman mu ci nama sama da kwana 3. Dole ne waɗannan da suka fito buƙata a ɗiba a basu. To saboda haka bayan nan kuma mai layya an ba shi zaɓi na ya raba ainihin dabban layan shi irin yadda yake so ya yi ba, amma ƙa'ida cewa wai a kasa kashi 3, kashi 1 a ba da sadaka, kashi na 2 a ba da kyauta. A'a, yanda kake so ka ba da sadaka, 1 bisa 10 za ka bayar, bayar. In za ka ba da 1 bisa 3 ne, duk yanda kake so ka yi, an baka wannan dama. Sai dai kuma an kyamaci mutum ya bayar da sadaka ko ya bayar da kyauta daga naman layya a ba kafiri, an kyamaci haka. Matukar an samu daga cikin musulmi wanda yake da buƙata, in dai akwai mabukata cikin musulmi, to makaruhi ne ka ɗauka ka ba kafiri. Jama'a muna fahimta? Makaruhi ne in dai akwai mabukata cikin musulmi. Sai dai in a cikin musulmi mabukatan sun kare, to ba laifi in an ɗauka an ba wanda yake kafiri. Sannan kuma mu sani cewa su wayannan kwanaki da ake ce musu kwanakin shanyan nama, kwanaki ne da aka tanaje su domin a ci a sha, kwanaki ne da aka tanaje su domin sanya wa musulmi farin ciki. Wato ya kamaci waɗanda suke mawadata su sai ragunan da yawa, ko ma a sai shanu a raba ma talakawa, a ba musulmi sadaka don su yi tarayya da kurin ci da sha da kuma farin ciki. Wannan ya kamata da a ainihin rayar da wannan sunna dan saboda wato falalarta. Bayan nan, yanwa musulmi, sai hikimar da yasa ake yin layya. Wato hikimomi ne ga su kamar haka guda shida. Hikima ta farko, ita layya Duk wanda ya yi ta, ya kusantar da kanshi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar wannan dabban da ya yanka. Lada ne mai yawa, falala ce mai girma, kuma ya rayar da wato wannan addini na Annabi Ibrahim, ya kuma rayar da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan layya, saboda tsadar da dabban da take da shi da ɗawainiya da wahala, to idan mutum ya yi haka, wannan ɗawainiyan da ya yi, ya yi ma kanshi tarbiyya akan yin ibada ta gaskiya, zai yi ibada domin Allah. Sannan kuma ita layya wato wani shela ne na ainihin tabbatar da cewa Allah makaɗaici ne shi wajen halittar da ya yi, mallakan bayi da kuma sarrafa su, wajen sunayen shi da kuma ibada da ya halicce mu domin ta. To tabbatar da wannan kaɗaici na Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da ainihin wato tuna Allah da ambatan Allah a lokacin da za a yanka dabban. Sai hikima ta huɗu, ana buƙata ne a ciyar da fakirai da miskinai da kuma mabukata. Duk wannan ya daga cikin hikima, kuma hakan zai ƙara soyayya a tsakani. Sai na biyar, wato ana son ka makanka, musulmi ana son ya zamanto cewa ka saman makanka walwala da jin daɗi. Allah ya saman mana da walwala da jin daɗi, mu sanya tufafi masu kyau, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, amma sharaɗi ka a ci haram. Idan Allah ya yalwata maka, ka ji daɗi, ka ji daɗi, yin godiya ne ga Allah. Idan kuma kana cikin hali na tsanani, to ka yi rayuwa daidai wannan halin. Kada ka yi rayuwa ta ƙarya, ta runto, inda baka kai baka ce lalle sai ka kai. A'a, Allah ya kuntata ma rayuwa, ka tsaya a haka. Shike kuntata arziki, shike yalwata arziki. Ba kwa gani yanzu? Yanzu wanda yake mawadaci za ga cewa gidan shi nan da inverter, ko kuma gidan shi nan da irin makama kan generator nan, duk da tsadan diesel shi bai gani, bai kwana sai cikin AC. Haka Allah ya mai yalwa na ya ji daɗi. Amma wanda yake talaka shi kuma sai ya yi wato iyayen da yake iyawa. In an kawo wuta ya amfana, in ba kawo wuta ba ya tsaya. In wuta ta yi tsada zai iya ya sai katin kwana 15 ko kwana 10, don babu mamaki nan gaba za a iya sayan katin kwana 15 ne, wani kwana 10, wani kwana 5 ma, ta inda rayuwar da ta rikice. Ga dukkan alamu rayuwa za ta yi tsada a cikin wannan wato 2023 ɗin da aka shiga zuwa ga abin da zai biyo baya. Rayuwa za ta yi tsada, sai dai kuma falalar Allah yawa gare ta. Idan Allah ya so bayan shi da sauƙi, to zai buɗe hanyar da za a samu sauƙin. Amma yanda aka dosa da inda ake nufin a tafi yana nuna mana rayuwa za ta tsananta, za ta wahala kan mutane. Allah ya kawo mana sauƙi. To saboda haka ana son mutum ya yalwata ma rai, a yalwata ma iyali, a sai musu tufafi masu kyau, a tanadar musu abinci mai daɗi, a tanadar musu wurin kwanciya mai daɗi. Musulunci ya yarda da haka. Sannan sai na shida na ƙarshe shine wato yin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wato godiya ga Allah na abin da Allah ya hore maka na lafiya, na abin da Allah ya hore maka na arziki, ka yi godiya wajen wato yanka wannan dabba na wannan alheri da Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar. Sannan sai abin da nake rufewa da shi, idin ƙaramar sallah, wato idi ne da aka tanaje shi na kafin fita wurin sallah ana son mutum ya ci wani abu na abinci, an so a ci da dabino ya fara ci. Sannan kuma da zikiri wato da mutum zai ta yi na Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka mutum zai ta faɗi har sai ya je wurin sallan idi. To idan ya je wurin sallan idi shikenan zai ta yi, zai ta yi har sai liman ya zo domin a yi sallah, a yi huɗuba. To daga nan ba za a ƙara yi ba kuma. Sannan ba a yin sallar nafila kafin sallan idi, ba kuma a yin sallar nafila bayan sallan idi a wurin sallan idi ba a yi. Shi kuma idin layya ana son sanda mutum zai fito ya kame, kada ya ci komai, kada ya sha komai. Sannan kuma ana son mutum ya ta wannan wato zikiri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Har mutum ya isa wurin sallan idin, ai ta yin haka, ai ta yi har sai liman ya zo, a yi sallah tare da liman, sannan liman ya yi huɗuba, sannan ya yi yanka, sannan mutum ya je ya yanka bayan yankan liman. Sannan kuma abin da zai fara ci zamanto a ranar da nama ya fara karyawa, naman layyan shi. Ba a yin sallan nafila kafin sallan idi na babban sallah, ba kuma a yin sallan nafila bayan sallan idi na babban sallah a nan wurin sallan idi. To wannan shine bayani Kamar yadda muka yi alƙawari za mu faɗi wanda muka somo shi daga jiya zuwa yau. Kuma gobe tun da rana ce ta azumi, mun ɗauki hutu na karatu da muke yi tsakanin Magrib da Isha, sai kuma idan Allah ya nuna mana bayan wucewan wato sallan Idi, bayan wucewan ayyamu tashrik kenan. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah kuma ya gafarta mana abin da muka yi na kuskure. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.